وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, yammacin 14 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekarar Bature ta 2024. Wannan shine darasi na 389 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Karatun da ya wata ke da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, a jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 56 a cikin Suratul Ma'ida. A yau za mu tashi aya ta 57. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا. لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا. لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء، والكفار أولياء، واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. A aya ta 57 Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum, kada ku riki waɗanda suka riki addinin ku huzwan wa la'iba, abin yi wa izgili, abin ɗauka, abin wasa. Wato kada ku riki waɗanda suka riki addininku abin yi wa izgilanci, kada ku riki waɗanda suka riki addininku a matsayin abin wasa, kada ku riƙe su. Min allazina utul kitaba min qablikum, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi gabaninku, Yahudu da Nasara, wal kuffara, haka nan kafirai mushrikai, kada ku riƙi dukansu a matsayin auliya, a matsayin waliyai waɗanda za ku riƙa taimakawa, a matsayin waɗanda za ku riƙa so kuna jibintar lamarinsu. Kada ku riƙi waɗannan a matsayin waliyai. Kaga sai ya zama wal kuffara a nan adafi ne akan alladhina ittakhadhu dinakum. Wato kaga dama alladhina ittakhadhu dinakum, lafzul mawsuli a nan alladhina mahalluhu an-nasbu, sai ya zama a bisa ƙira'ar a mafi yawancin malaman ƙur'ani, wato ƙira'atul jumhur, wal kuffara bin nasbi atafan akan mahallin nasbi na alladhina. Kaga la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, kada ku riki waɗanda suka riki addininku a matsayin abin yi wa izgilanci, abin wasa. To haka nan wal kuffara, su ma kafirai kada ku riƙe su auliya, a bisa ƙira'ar nasba kenan. A bisa ƙira'ar jarra, wal kuffari auliya sai ya zama adafi ne akan min alladhina utul kitaba min qablikum. Kaga sai ya zama alladhina utul kitaba min qablikum mahalluhu aljar li'annahu subiqa bi harfi aljar, sai ya zama mahalluhu aljar. To dukkan sunan da aka yi adafinsa akan mahallul jarri, to shi ma yana zama majruri, sai ya zama kenan a bisa wannan kira'ar, wato min alladhina utul kitaba min qablikum, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi gabaninku, Yahudu da Nasara, to kada ku riƙe su a matsayin waliyai. Hakanan kafiran su ma kada ku riƙe su a matsayin waliyai. La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addininku abin yi wa izgilanci, abin ɗauka, abin wasa, kada ku riƙe su a matsayin waliyai. Wato kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addininku abin yi wa izgilanci. Kai musulmi, a rayuwarka babu abin da ya kai addininka kima, shine wato kan jarinka, huwa ra'su malika ayyuhal muslim. Babu abin da ya kai addininka kima, dukiyarka da aikinka da kasuwancinka da addininka da iyalanka da komi naka ba su kai addininka kima ba. To sai ya zama waɗanda suka riƙe addininka a matsayin abin yi wa izgilanci, abin ɗauka, abin wasa, to kada ka riƙe su a matsayin waliyai. Kaga addininka ya tattaro aƙidarka, ya tattaro ibadarka, ya tattaro duk wata mu'amala ta rayuwarka. To dukkan wanda ya riƙi wannan a matsayin abin yi wa izgilanci ko ya mai da addininka abin wasa, to wannan mutum bai halatta kai musulmi ka riƙe shi a matsayin waliyi ba, bai halatta ka riƙe shi a matsayin masoyi wanda za ka so shi, ka taimake shi, ka jibinci lamarin shi ba. Don haka a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai kada su riƙi waɗanda suke a Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, kada su riƙi kafirai a matsayin waliyai. Shi yasa malamai suka ce lafazin ayar sai Allah Maɗaukakin sarki bai yi amfani da lafazin al-yahudu ba, bai ce la tattakhidhul Yahuda ba, sai ya faɗi wata sifa da duk wanda ya ɗauki wannan sifar game da addinin ka bai halatta ka riƙe shi a matsayin masoyi mataimaki ba. Madadin ya ce al-yahud, sai ya ce allazina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Kaga al-mawsul ne da silar shi, wanda malamai suka ce A cikin al-mausul da silar shi akwai bayani game da ta'alilu mujibin nahyi, ma'ana menene dalilin da ta sa aka wajabta maka, aka hana ka hani wanda yake ya kai matuƙa na kada ka riƙe su a matsayin masoya, kada ka riƙe su a matsayin mataimaka. Sai aka ce saboda sun riƙe addininka a matsayin abin yi wa izgilanci, abin ɗauka, abin wasa. To ba wai Yahudu kaɗai ba ko Nasara, ba wai kafirai da mushrikai ba, hatta munafukan musulmi waɗanda suka ɗauki addininka a matsayin abin yi wa izgilanci ko abin yi wa wasa, bai halatta ka ɗauke su ka riƙe su a matsayin masoya mataimaka ba. La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addininku abin yi wa izgilanci wa la'iban, kada ku riƙi waɗanda suka mai da addininku abin wasa. Min alladhina utul kitaba min qablikum, daga cikin Yahudawa da Nasara waɗanda aka bai wa littafi kafin ku, sun riƙi addininku abin yi wa izgilanci da wasa, to kada ku riƙe su. Wal kuffara, haka nan kafirai, kada ku riƙe su auliya, kada ku riƙe su a matsayin waliyai waɗanda za ku jibinci lamarinsu. Al'imamu Ibn Jaririn Tabari, Allah ya gafarta mashi, ya ruwaici athari da isnadinsa zuwa ga sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud ƙarƙashin fassarar wal kuffara. Abdullahi ɗan Mas'ud a ƙira'ar shi yana karanta wal mushrikina auliya madadin wal kuffara auliya. A ƙira'ar shi yana karantawa da wal mushrikin, sai ya zama wal kuffara a nan ko wal kuffari a bisa ƙira'ar annasb wal jar, sai ya zama ma'anarsa wal mushrikin tafsiran ala qira'ati Abdullahi ibn Mas'ud, sai ya zama fassara ce a bisa ƙira'ar Abdullahi dan Mas'ud. Na'am, ƙira'a ce wacce take ta inganta zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, sai dai ƙira'a ce, riwaya ce shadda. Na'am, riwaya shadda ba a ɗaukar ta a matsayin Alƙur'ani, ba a karanta ta a matsayin Alƙur'ani da za a bauta wa Allah da shi. La yuta'abbadu bi qira'atiha, sai dai malamai suna cewa tasihhu tafsiran, tana inganta a ɗauke ta a fassara Alƙur'ani da ita. Don haka malamai suka ce wal kuffara a nan su ne dukkan mushrikai waɗanda ba su dangantuwa zuwa ga Yahudiya, ba su dangantuwa zuwa ga Nasraniya, wato hatta mushrikai waɗanda suke kafirai ne masu bautar gumaka ko masu bautar rana ko wata ko masu bautar dutse ko wasu dabbobi, matuƙar dai kafirai ne, mushrikai ne, to kada ku riƙe su a matsayin waliyai, kada ku riƙe su a matsayin mataimaka, saboda izgilanci suke yi wa addininku. To kaga wannan kira'ar ta dace da mustalah na Alƙur'ani. Amma Alƙur'ani mafi yawancin al'adarsa, wato abin da ya zama ada, abin da ya zama lafazi ne na shari'a, wato haƙiƙa shar'iyya, saboda Alƙur'ani ya yawaita isti'mal na lafazin alkuffaru akan almushrikun. Wato duk inda ka ji lafazin alkuffaru a Ƙur'ani, in dai ba an yi wato wasfi ne ga Ahlul kitabi ba, to waɗannan alkuffaru ɗin ana nufin dukkan mushrikai ne. Wanda yana daga cikin mustalah da Alƙur'ani wanda malamai suke cewa alhaqiqatu shar'iyya. Alhaqiqa shar'iyya ita ce abin da Alƙur'ani ya zo da shi da isti'malin wani lafazi a cikinsa. Haka Shekul Islam Ibn Taimiyya ya tabbatar a wurare da yawa a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa. Wannan fassara ta Abdullahi dan Mas'ud ita ce ikhtiyar na Shekul Mufassirin Muhammad Ibn Jarir Tabari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqullaha, wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, ya ku masu imani, in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani. Wato ku kiyaye kanku daga ƙaunar Yahudu da Nasara da kafirai waɗanda suka riƙe addininku a matsayin abin yi wa izgilanci da wasa. Ku kiyayi ƙaunarsu da sonsu da jibintar lamarinsu, in kuntum mu'minina, in har kun kasance masu imani. A aya ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana daga cikin misalai na izgilanci da wasa da kafirai suke yi wa musulmi da addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. وإذا ناديتم إلى الصلاة، Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku muminai, ku musulmi, idan kuka yi kira zuwa ga sallah, wato idan kuka kira sallah, kuka yi amfani da lafuzza da suka tabbata a shari'a na kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wato shine wa idza nadaitum ila salah din, idan kuka yi kira zuwa ga sallah, kuka kira sallah, ittakhadhuha huzwan wa la'iba, waɗannan da aka ambata maka a aya ta 57, allazina utul kitaba min qablikum wal kuffara, wato mushrikai kenan, waɗannan ittakhadhuha, to sai su riƙi kiran sallah a matsayin abin yi wa izgilanci da wasa, ittakhadhuha huzwan wa la'iba. Al-imam al-Baihaqi ya ruwaici athari cewa Yahudawa sun kasance a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira zuwa Madina, ai an shar'anta kiran sallah ko? An shar'anta kiran sallah. To sai ya zama kamar yadda hadithin Abdullahi Ibnu Abi Mahzura ya tabbatar, sauran hadithai suna nan, wasu a cikin Bukhari, wasu a cikin Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai, sai ya shawara da su, me za mu riƙa yi li'ilami waqti dukhuli waqti sala, me za mu riƙa yi don shelanta wa musulmi shigar lokacin sallah? Wasu suka ba da shawara a riƙa buga bajujala, wasu suka ce a riƙa kaɗa ƙaraurawa, wasu suka ce a riƙa kunna wuta. To kaga duka waɗannan shi'ar ne na wasu addinai waɗanda suke karkatattu na baya. Kaga kunna wuta shi'ar ne na wato majusawa, kaɗa ƙaraurawa shi'ar ne na Yahudawa, kamar yadda buga bajujala shi'ar ne na Nasara Kiristoci. To bai kamata a kwaikwaye su a addininsu ba, bai halatta ba. To shikenan aka watse aka tafi. Sai sahabi Abu Mahzura, a wata riwaya sahabi Sayyidina Umar, suka yi mafarkin kiran sallah. Suka zo suka faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sai ya tabbatar da su, ya tabbatar da kiran sallah. A to kaga sun yi mafarkin lafuffan kiran sallah, Annabi sai ya tabbatar. Kaga kenan baka ce kai tsaye kiran sallah an shar'anta shi ne a mafarki ba, a tabbatarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa mafarkin da suka yi, shi ya tabbatar da kiran sallah sha'ira ce daga cikin sha'airud dini wal Islam. To a wannan lokaci sai Annabi ya ce wa sahabi Abu Mahzura, tashi ka koya wa Bilal, fa innahu anda minka sauta, saboda Bilal ya fi ka murya, tashi ka koya mishi. To a wannan lokaci al-Imam al-Baihaqi ya ruwaici hadisi cewa da Yahudu suka ji ana kiran sallah, To sai suka riƙa yi wa musulmi izgilanci. Wannan wata irin kururuwa ce, wani irin ihu ne, wani irin ƙaraji ne, haka dai suke faɗi. Wato wannan wani irin ihu ne, wato kiran sallah shine ihu, shine kururuwa, shine ƙaraji. Suna faɗin haka ne don izgilanci ga addini. Kaga ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, ittakhadhuha huzwan wa la'iba. Wato kiran sallah sun mai da shi abin yi wa izgilanci, har suna faɗin wasu kalmomi, kalmomi na izgilanci ga lafazin kiran sallah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza nadaitum ila salati, idan kuka kira sallah, ittakhadhuha huzwan wa la'iba, waɗannan mutane Yahudu da Nasara da kafirai mushrikai sai su riƙi kiran sallah abin yi wa izgilanci da wasa. Wato su a wurinsu wannan abin wasa ne, wannan abin yi wa izgilanci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika, suna yin haka ne, wato suna yi wa addini izgilanci ne. Abin da ya tabbata na shari'a da gaskiya su ne masa izgilanci ne, bi annahum qaumun la ya'qilun, saboda mutane ne waɗanda suke marasa hankali. Babu mai yi wa gaskiya izgilanci sai mara hankali. Duk abin da ya tabbata gaskiya ne, addini ne, to yana daga cikin alamar wauta, safa da khiffatul aqal, rashin hankali, a ga kana yi wa wannan abin izgilanci. Don haka yi wa addini izgilanci alama ce ta rashin hankali, alama ce ta khiffatul aqal, alama ce ta wauta. Yi wa addini izgilanci yana kai mutum zuwa ga kafirci. Shi yasa a cikin Suratul Tauba Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa yana daga cikin matakai da musulmi zai kai idan yi wa addini izgilanci ya kafirta, shine izgilanci da addini ko wani abu wanda yake na gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. Waɗannan ayoyin ko da yake sun sauka ne akan munafukai, amma ayoyi ne waɗanda suke tabbatar da cewa dukkan mutumin da ya shigar da kansa cikin yi wa addini izgilanci, ko yi wa Allah izgilanci, ko yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izgilanci, ko yi wa wani abu na addini wanda ya tabbata izgilanci, to waɗannan ayoyin suna tabbatar da cewa zai iya kafirta. Don haka kai musulmi, duk abin da ya tabbata na addini kada a same ka kana yi mishi izgilanci. Kaga gemu addini ne, kada kai wa gemu izgilanci. Kaga ɗage tufa, ɗage wando, ɗage tufafi addini ne, kada kai masa izgilanci. Kaga dogon hijabi da mata ke sawa da niqabi addini ne, kada kai masa izgilanci. Kaga kaza, kaga kaza, duk wani abu na addini to kada kai masa izgilanci. Girmama al'amarin addini yana daga cikin alamar taqwa, yana daga cikin alamar tsoron Allah. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Girmama alamar bautar Allah, girmama alamar addini, wannan alama ce ta taqwa da ke cikin zuciya. Don haka kai musulmi, kada ka ɗauki ɗabi'a ta Yahudu, kada ka ɗauki ɗabi'a ta kafirai, ɗabi'a ta Nasara yi wa addini izgilanci. Wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Kaga a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali daga cikin hukunce-hukuncen addini da Yahudu suka riƙa suke wa izgilanci.
Jama'a, tsakani da Allah, mu dawo mu da kanmu ya mu ya mu musulmi. Tsakani da Allah, a cikin musulmi ba a samun masu yi wa gemu izgilanci? Ana samu. Ba a samun masu yi wa ɗage tufa, ɗage wando izgilanci? Ana samu. Yanzu mu Ahlus sunna waɗanda muke bin tafarkin salaf, ba wata mazhaba ƙwaya ɗaya ta fiƙihu ba, a abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai muka ga cewa a cikin hadisai da suka tabbata, kuma ya tabbata a cikin aikin salaf, cewa yin sallar Juma'a da hantsi daidai ne, addini ne, sai muka yi. A cikin musulmi an samu waɗanda suka riƙa yi wannan izgilanci ko ba a samu ba? An samu, an samu. To wallahi kai musulmi ka kiyayi wa addini izgilanci. Duk abin da ya tabbata na addini kada ka yi masa izgilanci, sai ka kafirta baka sani ba. Allah ka shiryar da mu. A aya ta 59 sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟ من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت، أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qul, ka ce da su ya kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya ku Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, hal tanqimuna minna, shin kuna da abin da kuke ki a tare da mu? Shin kuna da wani abu da kuke aibata mu da shi? Illa an amanna billah, ai ba ku da wani abu da kuke kin mu ta sanadinsa kuke aibata mu da shi in ba don kaɗai cewa mun yi imani da Allah ba. Imani da Allah da muka yi kaɗai shi yasa kuke ƙin mu, shi yasa kuke aibata mu. Shine hal tanqimuna minna. Wato kaga tambaya ce, amma tambaya malamai suke kira da al-istifhamul inkari, wato tambaya ta musu. Hal tanqimuna minna, shin kuna da abin da kuke ki a tare da mu? Shin kuna da wani abu da kuke aibata mu da shi? Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Tauba, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Haka a cikin Suratul Buruj, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Shine hal tanqimuna minna, kaga sai ya zama wato ƙi ake nufi, ƙi ake nufi. Shi yasa a cikin hadithin Bukhari da Muslim, sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Umar a matsayin sa'i ya tattaro zakka, Umar da ya dawo ya ce, to ya banzan Allah, an ƙi ba da zakka, an ƙi bayarwa. Abu Sufyan ya ƙi bayarwa, Khalid ibn Walid ya ƙi bayarwa, Ibn Jamil ya ƙi bayarwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar, ai shi Khalid, fa innakum tazlimuna Khalida faqad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah. Ai shi ya sadaukar da komi, ya yi waƙafin dukkan dukiyarsa gaba ɗai saboda Allah. Mutumin da duk ya waƙafi, ku kiyaye wannan yana da muhimmanci, mutumin da duk ya waƙafin dukiyarsa gaba ɗai, to zakka ta faɗa a kansa. To ai bai da dukiyar da zai zakka a cikinta. Yanzu misali Sheikh Albani, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahma da haske kushewarsa, ya yi waƙafin dukkanin maktabarsa da dukkanin makarantarsa da dukkan wasu gine-gine da abubuwa, ya yi waƙafinsu, ya yi ihtibasinsu fi sabilillahi. To yanzu a cikin abin da ya waƙafi, to babu zakka a ciki. Annabi ya ce, fa innakum tadhlimuna Khalidan fa innahu qad ihtabasa adra'ahu wa atadahu fi sabilillah. To sai Annabi ya ce game da shi Abu Sufyan, to ai shi Abu Sufyan zakkar shi a kaina take, baka san dan uwan ubana bane? Annabi ya ce wa Sayyidina Umar, amma ta'lamu anna ammar rajuli sinu abi, kawun mutum matsayin uba yake a gurinsa, ai zakkar shi a kaina take in bai bada ba. To sai mutum na uku, Ibnu Jamil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma yanqimu Ibnu Jamilin, shine muhallin shahid. Wa ma yanqimu, kaga wa ma naqamu din kenan. Wa ma yanqimu Ibnu Jamilin illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. Da talaka ne sai Allah ya wadata shi. To shi yasa yake kin ba da zakka, yake jin kyashin ya fitar da zakka, yana tsoron fa kada ya yi reverse ya koma gidan jiya. Kaga duk mai kuɗi yana tsoron kada ya koma wa talauci ko? To nan shi ke sa shi ruwa har ta kai ga ya ƙi ba da zakka. To kaga shine wa ma naqamu din, shine qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna, shin kuna da wani abu da kuke ƙi a tare da mu, ko kuna da wani abu da kuke aibata mu da shi ne? Illa an amanna billah, sai don kaɗai mun yi imani da Allah. Ku ko ba ku yi imani da Allah ba. Wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana, shine Alqur'anul Azim. Ku ko ba ku yi imani da Alqur'ani ba. Wa ma unzila min qablu, kuma mun yi imani da abin da aka saukar kafin Alqur'ani, ay min qabli nuzulil Qur'an, min al-kutub al-ilahiyya as-samawiyya, at-Taurati wal Injil waz Zabur. Mun yi imani da su, ku ko ba ku yi imani da su ba. Wannan ne ta sa kuke kin mu. Wa anna aktharakum fasiqun, kuma kuna kin mu ne saboda mafi yawancin ku fasikai ne. Ma'ana babu mai kin mumini sai fasiki, ba mai kin mutumin kirki sai mutumin banza, ba mai kin mutumin arziki sai wanda yake ba na gari ba. Ma'ana wanda ya imani da Allah, ya yi imani da Alƙur'ani da aka saukar, ya yi imani da dukkan littattafan Allah, Attaura, Injila, Zabura, to babu mai ƙinsa sai wanda yake fasiki, wanda ya fice daga da'ar Allah. Ma'ana ku ba musulmi ba ne, ku ba wato asalin mutanen kirki ba ne, fasikai ne. Wannan ne ta sa kuke ƙin mu. Ina fata mun fahimta ma'anar ayar a jimillance. Ai ma tanqimuna min dinina li'illatin min al'ilal, ba wani mugun abu ne tattare da mu ta sa kuke kin mu ba, ba wani aibi ne, ba wata matsala ce ko mushkila ke tare da mu ta sa kuke kin mu ba. Kaɗai kuna kin mu ne saboda imaninmu da Allah, imaninmu da littattafan da aka saukar, Alƙur'ani da littattafan da suka gabace shi. Kuma ba wani abu ta sa kuke kin mu ba sai don ku nan mutanen banza ne, fasikai. Kaga wa anna aktharakum fasiqun, wa anna aktharakum fasiqun, saboda mafi yawancin ku fasikai ne ko Ahlul kitabi.
Wannan yana daga cikin adalcin Allah. Bai ce dukan ku fasikai ba ne, mafi yawancin ku fasikai ne. Kaga wannan yana nuna maka, yana ladabtar da kai adalci a cikin magana, adalci hatta ga abokin husuma, adalci hatta ga wanda kake rigima da shi. Allah Maɗaukakin sarki bai yi wa Yahudu cinikin gora ba, sai cewa anna aktharakum fasiqun. Wannan yayi daidai da wurare da yawa da Allah Maɗaukakin sarki yake istithna'in wasu daga cikin ahlul kitab, yake toga cewa Allah Maɗaukakin sarki a suratu Ali Imran mun karanta, Allah ya ce laisu sawa'a, laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika min as-salihin وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Wato wannan yana nuna maka a cikin komi ka zama mai adalci. Wa anna aktharakum fasiqun. A aya ta 60 Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, na'am.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Kul, ce da su, kul, ce da su, a unabbi'ukum, kul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik, ka ce da su, shin bana ba ku labarin sakamakon da ya fi wannan muni a wurin Allah ba? Kul hal unabbi'ukum, shin bana ba ku labari ba, bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah, sakamakon da ya fi wannan muni, sakamako mafi sharrin haka a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce man la'anahu Allah, wannan sakamako mafi muni da wannan mutum fasiki zai samu a wurin Allah shine man la'anahu Allah, shine wanda Allah ya la'ance shi, wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya fushi da shi, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shafe wasu daga cikinsu ya maishe su birai, wasu ya maishe su aladu. Shine wa ja'ala ɗin, wa ja'ala bi ma'ana sayyara, Allah ya shafe su ya maishe su birai, qirada, qirada, wal khanazir, ya maida wasu suka zama aladu ya shafe su, wa abada taghut, sannan ya riƙa bauta wa ɗagutu. To wannan shine mafi sharrin matsayi da sakamako da zai samu a wurin Allah. Wato kaga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da wannan sakamako mafi muni, ai su ne Yahudawa. A ayoyin da muka wuto tun daga ayoyin Suratul Baqara waɗanda a Sheikh Albani ya fassara, da waɗanda muka karanta a cikin Suratu An-Nisa, da waɗanda za mu karanta nan gaba a cikin Suratul Araf, suna tabbatar da waɗannan ba wasu ba ne face Yahudawa. Misali, kaga cikin Suratul Baqara Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Allah ya ce hakika mun san waɗanda suka ƙetare iyaka suka yi kamun kifi a ranar Asabar.
Bayan an hana su, su ne Yahudawa. Allah ya ce faƙulna lahum, sai muka ce da su, wato nan alƙaulu a nan alƙaulul kauni alƙadari, ba alƙaulul shar'i ba. Sai muka ce da su, muka umurce su umurni na kasancewa, wato su zamo abin da muka so su zamo. Muka ce kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birai kaskantattu. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya shafe su suka zama birai. Sannan mun karanta a ayar suratul Nisa faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. Kaga ya ayyuhal ladhina utul kitaba ita kadai ce a Qur'ani. Ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan, kafin mu shafe wasu fuskoki. Kaga shafe fuskoki, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato zai shafe fuskokinsu. Malaman tafsiri suka ce yajibu ijra'u hadhihi al-ayati ma'naha ala haqiqatiha, shine a shafe fuskokin, fuskar ta koma ƙeya, ƙeya ta koma fuska. Fanaruddaha ala adbariha, sai mu juyar da fuskokin su koma ta baya ta ƙeya, ƙeyar ta dawo gaba. Allah yana da iko akan haka ko bai da iko, jama'a? Yana da iko. Aw nal'anahum, Allah ya ce sa'an nan mu la'ance su. Aw ɗin nan bi ma'ana ila an nal'anahum, mu la'ance su kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci ma'abota su ranar Asabar. Su wane ne ashabas sabt? Su ne Yahudu. Kaga su ne dai man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, kama la'anna ashabas sabt man la'anahu Allah. Sannan a cikin suratu Al'araf Allah Maɗaukakin sarki ya ba da su ala tafsir. Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ce watlu alaihim, wannan watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر، واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت. Kaga su ne أصحاب السبت إذ يعدون في السبت ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت، اعتدوا في السبت إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا. Kaji jarabawa, a ranar da aka hana su aka hana su kamun kifi, to a wannan ranar kifayen suka fi bayyana. Kaga jarabawa kenan, jarabawa ce, jarabawa ce. Kai ma Allah zai jarabce ka. Wallahi kana son abu, Allah sai ya ce kaza ba kyau, kana ji kana gani, sai ya zan ana gwada ƙarfin imaninka. Kana ganin kuɗi sun zo ta gabanka, amma fa rishuwa ne, haramun ne, sai aka ce maka haramun ne, kada ka ci. To da yawanci mutane a yau suna ɗaukar wato fikira ta ikhwatu Yusuf, ‘yan uwan Annabi Yusuf. Kun tuna fikirar ikhwatu Yusuf shine uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Shine ku kashe Yusuf, ku raba shi da ubanku, shikenan hankalin shi ba zai karkata zuwa gare shi ba.
Wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Shikenan sai ku zama mutanen kirki, ku koma masallaci, ku samu carbi kuna ja kuna istighfari. Wannan yana daga cikin abin da da yawa shaidan yake ƙawata wa da yawancin mutane. Mutum sai ya aikata laifi, in ka ce kaza laifi ne, sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, sai ya riƙe carbi yana ja, yana yi sai yana istighfari. Akwai wanda zai rantse, ya rantse maka da Allah akan ƙarya, in ka bi shi ka ce amma wani kaza ƙarya ne fa, sai ya ce ai zan yi istighfari, ai zan tuba, zan yi istighfari, ko kuma sai ce ana tuba, astaghfirullah, astaghfirullah. To jarabawa ce. Iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, ma'ana ga kifayen a saman ruwa a ranar da aka hana su kamun kifi, ran da aka hana sai ga kifayen. Wa yawma idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranar da ba a hana su ba to ba za a ga kifin ba, ba a ganin koda, duk sai su bace, ba a ganin su. Allah sai ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Jarabawa ce. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa sai suka riƙa kamun kifi suna yin su, suka yi dabara. Don haka sai aka samu wani kwatami haka daga jikin babban ruwan, idan kifayen suka biyo ta kwatamin ta lambatu ɗin suka shigo sai ya datse can, idan Asabar ta wuce sai ya bi sai ya je ya kakkama. Kaga hila kenan, hila, alhiyal. Yau ga hiyal, dabaru na cin kuɗin haram da yawa da sunan online trading, da sunan kasuwanci na zamani. Hiyal ne. Wallahi jama'a, akwai buƙatar musulmi a faɗakar da su, a yi musu wa'azi akan hiyal. Ko kun san cewa akwai littattafai na hiyal waɗanda aka riƙa rubutawa, da aka riƙa baiwa mutane dama wurin cin dukiyar mutane da kaucewa shari'ar Allah da kaucewa zakka da dabarbaru da aka riƙa yi, wato aka riƙa rubutawa mutane don cin dukiyar mutane. Akwai kutubul hiyal da aka rubuta, hiyalul lusus, ma'ana kaji littafi ne da aka rubuta dabarbarun sata, dabarbaru na baiwa barayi sata, ba su sa'a, salo na sata iri-iri. Wannan fa fiye da shekara 800 malamai suka yi rubutu, suka yi raddi. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ake tsoratar da ɗalibai kutubul hiyal, su kiyaye kutubul hiyal. Game da al'umma kuwa lallai ne, amana ne akan malamai su fito da waɗannan hiyal ɗin da gwargwadon zamani, da gwargwadon yadda zamani ya zo, su bayyana wa mutane illoli na hila, dabara. Yanzu ga sunan hanyoyi da yawa ana bi ana sacewa mutane kuɗaɗe, ana cin dukiyar haram. Yanzu wannan harka ta hacking da masu scamming mutane, su nemi wani information ɗinka su scamming ɗinka, waɗanda suke spammers ne, waɗanda za su bibiye ka ne su samu wasu wani access na wani abu na bayananka, su yi kutse cikin account ɗinka, su ɗebi dukiyarka ko su ɗebi jawabanka da bayananka. Yanzu akwai kamfanoni da yawa waɗanda suke satar bayanan mutane kuma suke siyarwa, suke kasuwanci da shi. Nan bayanai na mutane, ba wai satar dukiya ba tukuna. To duk wannan yana daga cikin hiyal wanda asalin shi na koma zuwa ga Yahudawa ne. Hiyal. To kaji Yahudu suka fara yin hiyal, suka fara hila. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un. Haka dai har inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Aga shi ne muhallin shahid. Falamma atau, a sa'ad da suka yi tsaurin kai, suka yi tsaurin ido, suka yi taurin kai, suka taurare, amma nuhu an, suka ƙi barin abin da aka hana su aikatawa.
Allah Maɗaukakin sarki ce qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce da su ku zama birai waɗanda suke kaskantattu. To kaga shine qul a'unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah. Kaga su ne Yahudu, Allah ya la'ance su, wanda duk Allah ya la'ance shi, wa ghadiba alaihi, kuma ya fushi da shi, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, kuma ya shafe wasu daga ciki suka zama birai, wasu suka zama aladu, wa abada taghut, sannan ya tafi yana bauta wa taghut. Allah ya ce ula'ika, waɗannan, sharrun makanan, wato su suka fi sharrin matsayi a wurin Allah, su ne Yahud, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su suka fi ɓacewa, suka fi bauɗewa daga tafarki wanda yake mafi miƙewa, wato sun kauce daga kan tafarkin Allah, ba akan addinin Allah suke ba, ba akan tafarkin Allah suke ba, wato su ne suka fi kowa bauɗewa. To kaga waɗannan, kai musulmi kada ka riƙe su a matsayin masoya, kada ka riƙe su a matsayin role model na rayuwarka, kada ka riƙe su a matsayin abeban koyi, kada ka riƙe su a matsayin waliyai waɗanda za ka jibinci lamarinsu. Qul a'unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah. Malamai suka ce mathubatan 'inda Allah jaza'an thabitan hukmuhu inda Allah ta'ala. Mu lura da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a kansu. Na farko akwai la'anta, akwai tsinuwa, Allah ya tsine musu albarka, shi yasa ba za su taɓa yin albarka ba. To sannan na biyu, Allah ya yi fushi da su, a nan ya faɗa haka a sauran gurare a cikin Alƙur'ani, faba'u bi ghadabin min Allah, faba'u bi ghadabin ala ghadab. Duka waɗannan kaga Yahudu ne, Allah ya yi fushi da su, Allah yana ƙin su, Allah bai son su. Wanda duk Allah yake ƙi bai so ya yi fushi da shi, wannan mutum ba zai taɓa albarka ba. To sannan Allah ya shafe wasu suka zama birai, wasu suka zama aladu. Malaman tafsiri suna cewa matasansu aka mai da su birai, tsofaffi aka mai da su aladu. Kaga a cikin dabbobi aka mai da su waɗannan. Malamai suka ce mashu a nan wato ala haqiqatihi, tabbas halittarsu aka rikitar ta zama ta birai. In ka kalle su zaka ga birai ne, amma asalinsu Yahudu ne. In ka kalle su zaka ga aladu ne, amma asalinsu Yahudu ne. To haƙiƙa haka aka shafe su, ba wai an shafe kwakwalansu da tunaninsu da zukatansu su zama irin na birai da aladu ba, kamar yadda wasu daga cikin masu fassara waɗannan ayoyi da ta'awili da tahrifi suke fassarawa. Lalle a fassara ala haƙiƙa, don ta yi wani ya ce to ta yaya za a yi, ai wannan ya saba wa bincike na zamani, to ai ƙwayoyin halittar mutum daban da na biri, ƙwayoyin halittar kaza daban da na kaza, to ya za a yi a mai da kaza ya zama kaza? To kaga wannan kimiyyar ka in baka yi a hankali ba, to za ta kai ka ga halaka. Allah ka shiryar da mu. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu akan shirya. Abinda muka faɗi na daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kure Allah ka yafe mana. La'akari da lokaci nan za mu kwana, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu tashi kan aya ta 61 insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu daga dukkan sharrin duniya da na lahira. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zurriyarmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu.
Ka sanya albarka a cikin zurriyarmu da 'ya'yanmu, ka sanya albarka a cikin nemanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu waɗanda suke raye. Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai wani ɗan uwa daga Yobe ya kira cewa a saka shi a cikin addu'a. Allah muna roƙonka, ka san buƙatarsa, ka san tamu, Allah ka biya masa, ka biya mana. Akwai wani ɗan uwa shi ma yana kwance bai da lafiya. Akwai wata ‘yar uwa ma ba ta da lafiya. Akwai wani shi ma yana fama da larurar ido. Allah ka yaye mana dukkan abin da ya dame mu. Allah muna roƙonka, duk abin da ya dame mu Allah bai fi ƙarfinka ba, Allah ka yaye mana. Allah muna roƙonka ka kawo wa ‘yan uwanmu musulmi ɗauki Falasɗinawa. Allah muna roƙonka ka kai musu agaji. Allah ka ba su mafita. Allah ka tseratar da su daga makircin Yahudu. Ya Allah muna roƙonka ka ɗaukaka addininka na musulunci da musulmi, ka ƙasƙantar da kafirci ga kafirai. Ya Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu akan imani. Allah muna roƙonka ka ɗauki rayuwarmu muna musulmi. Allah ka tsare mu daga fitinar kabari. Allah muna roƙonka ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.